Qala rabbi sunni, ya ce ya Allah ka taimake mu bi tahqiqi qawli, ka tabbatar da magana fi inzalil azabi, cikin saukar da azaba alal qawmil mufsidina, a bisa waɗannan mutane wanda suke masu ɓarna, al'asina, waɗanda suke masu saƙo, bi tiyanin rijali, da suke zai wa maza. Fastajaba Allahu du'a'ahu, sai Allah ya amsa addu'arsa. A lokacin da mala'iku suka zo da suke cewa sai da asuba za a da su, sai yake cewa alaysa subhu bi qarib, shi yanzu asubar ma ba kusa take ba ne ne, ai asubar ma yana neman ta zo kusa kusa saboda azabtar da su. Na'am.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, yayin da jakadun manzannin wato Allah, jakadun Allah suka zo wurin Annabi Ibrahim, su ne mala'ikun nan, da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, ko kuma dai an ce dai su uku ne, a cikin su dai akwai Jibrilu, abin da magana ta karfafawa ke. Yayin da suka zo da bushara ga Annabi Ibrahim alaihi salam, a wato da Ishaqa, cewa zai haifi Annabi Ishaqa, duk da cewa matarsa ta zama makarara, shi ma gashi ya kai shekara 120. Saboda haka ita kuma ta kai bakarara da ita ma shekara 90, amma aka ce za a haihu a haka. Wa Yaqubu ba da kuma bayan an haifi Ishaqa, shi ma zai haifi Yaqubu, kaga zai rayu ya aure kuma ya haihu. Qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya. To bayan sun faɗa masa wannan, sai suke cewa mu ne za mu halakar da mutanen wannan alƙarya, ai qaryat Lutin, wato qura qaumi Lutin, wannan garuruwa na mutanen Annabi Lut. Inna ahlaha kanu zalimin, lalle mutanenta sun zama azzalumai ne, kafirai. Na'am.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Qala Ibrahim, Annabi Ibrahim yake cewa yanzu ka halakar da wannan alƙarya, a cikin ta ba fa Annabi Lut a ciki. Qalu, sai suka ce su wannan jakadu, nahnu a'lamu biman fiha, an muka fi sanin wanda suke ciki. Da nunajjiyannahu, da sannan za mu tsere da shi, bi takhfifi la nunjiyannahu, za mu tsere da shi, wa tashdid kuma la nunajjiyannahu, za mu je tsere da shi din ne, wa ahlahu, da mutanensa, illa mar'atahu kanat min al-ghabirin, sai dai matarsa ce ta zama a cikin masu wanzuwa a cikin azaba, su ne albaqina fil azab. Na'am.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Walamma an ja'a rusuluna Lutan, yayin da kuma mutanen mu suka zo wajen Annabi Lut alaihi salam, si abihim, sai ransa ya ɓaci da ganin su, ai hazina bi sababi, sai ransa ya ɓaci da ganin su, wa daqa bihim zar'an, kuma ya kuntata sosai, wato ta kuntata shine sadran, li'anna hum hisanul wujuh, saboda su masu kyakkyawar fuska ne, fi suratu adyafin, kuma a siffa irin ta baki. Fa khafa alaihim qaumahu, sai ya ji tsoron mutanensa za su auka musu. Fa alamuhu annahum rusulu rabbi, sai suka bashi labarin cewa ai su manzannin ubangijinsa ne. Wa qalu la takhaf, suka ce kar ka ji tsoro, wala tahzan, kuma kar ka yi bakin ciki, inna lamunajjuka, za mu tserar da kai, bitashdidi lamunjuka ko munajjuka, wa takhfifi, wa ahlaka, da ainihin iyalinka gaba ɗaya, in lamrataka, a cikin iyalin kawai matarka ce, kanat min al-ghabirin, tana cikin, ta kasance daga cikin masu wanzuwa a cikin azaba. Wa nasaba ahlaka adaban ala mahallil kafi, wato wannan nasaba da aka yi, aka ce a wato wa ahlaka, ai adafi ne akan munajjuka, wato shi ma maf'uli ne kenan ahlaka din da yake bin wannan ai ainihin kafin damir din. Na'am.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Inna munziluna, mu kan masu sakwarwa ne, bi takhfifi wat tashdid ala ahli hadhihi alqaryati, Wato masu saukarwa rijizan ne azaba minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, da irin aikin da suka zama suna kangarewa da shi, ai bi sababi fisqihim, dan saboda fasikancin nan nasu Allah ya ce za a saukar musu da azaba daga sama. Walaqad tarakna minha.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Walaqad tarakna minha ayatan bayyina, kuma hakika mun bar aya wanda take bayyananniya, zahira kenan, iya asari kharabiha, shine alamun wato rugujewar wurin, bi qaumin yaqilun, ga mutanen da suke ainihin hankalta. To daga cikin waɗannan ayoyi bayyananu da Allah ya bari, akwai wani kogi da ake ce masa Dead Sea, al-Bahr al-Mayyit, yana nan a kusa da Jordan. An ce a cikin wannan ƙura Lut ɗin a nan yake shi kansa, saboda ruwan duwar watsan da suka sauka a wurin, wani abu mai rai baya rayuwa a cikinsa. Wani abu mai rai, ruwan ma har yanzu wani abu mai rai baya rayuwa a cikinsa. Shi wannan Dead Sea ɗin wannan. To daga wannan al'amarin nasu ne Allah ya bar aya saboda a gani irin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu. Ya bari ne ga masu hankali. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Yana nan shi kogin. Kogi ne. Wa arsalna ila Madyana akhahum Shu'aiba, sannan muka aika kuma ga Madiyana dan uwansu Annabi Shu'aibu. Shi Annabi Shu'aibu a cikin garin Madiyana ɗin nan ne. Su kuma Madiyana din zuriya ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam ta hanyar ɗansa Madiyana ɗan Ibrahim, wanda ya auri uwarsa bayan Saratu ta rasu aka haife shi. To shi wannan a Madiyana ɗin shine garin wannan gaba ɗaya suke intima'i zuwa gare shi. To shi ma kuma Annabi Shu'aibun jikansa ne. Saboda haka shi Annabi Shu'aibu shi ma jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Yace ya qaumi, ya ku mutane, ubudullaha, ku bauta wa Allah, wa arjul yawmal akhir, ku ji tsoron ranar lahira, shine warju din ana ai ihshaw wa yawmal qiyamati, wato shine ranar qiyama. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, kada ku yi tafiya a ban ƙasa kuna masu barna. Al muakkada li amilaha min atha bi kasr ay afsada, wato ku yi barna a ban ƙasa shine daidai da atha din da afsada din du gaba ɗaya ma'anar su ɗaya ne.
نعم.
Na'am.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Fakazzabu, su ma sai suka ƙaryata shi. Fa akazatuhum ar-rajfatu, sai wato girgizar ƙasa ta kama su, az-zilzalatu shadida, wato ƙasar ce ta dinga girgiza da su. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka waye gari a gidajensu suna masu durƙushewa. Barikina ala rukabi mayyiti, suna durƙushe akan gwiwoyinsu kuma suka mutu a hakan wannan.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa halakna Adan wa Samudan, wato mun halakar da Adawa da Samudawa. Bisarfi shine Adan wa Samudan, wa tarkuhu kuma shine wato abar ainihin tanwini din, ai alhayyu wal qabila, wato da wurin zaman su da kuma kabilar tasu. Qad tabayyana lakum ihlakuhum, kuma halakar tasu ta bayyana a gare ku, min masakinihim, daga gidajensu, bil hijri, a wannan wuri da ake ce da shi Hijri. In an bar Madina an kama hanyar Sham, a nan Hijri din yake. Saboda haka a nan ake ganin alamun gidajen Samudawa din. Su kuma Adawa gidajensu suna Yaman. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, su shaydan ya ƙawata musu ayyukan nasu, min al-kufri, daga kafirci, wal ma'asi, da saban Allah. Wa saddahum an sabili, ya tsare su daga bin tafarki madaidaici, shine sabilul haqqi, hanyar gaskiya. Wa kanu mustafsirina, su kuma sun kasance masu basira da za su iya ganewa cewa tafarkin nasa ba mai kyau ba ne. Ke zawi basair, su masu basira ne. Na'am.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa halakna Qaruna, sannan mun halakar da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Wa laqad ja'ahum min qablu Musa bil bayyinat, kuma gabanin haka ma Annabi Musa ya zo musu da hujjoji da hujjojin zahirat. Fastakbaru fil ardi, suka yi wato girman kai a ban ƙasa. Wa ma kanu sabiqina, kuma ba su kasance masu tserewa ba, ai fa'itina azabana, ba su kasance za su iya tserewa azabar mu ba, inji Allah. Na'am.
وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa kullan min al-mazkurina, dukkan waɗannan da aka ambata, akhazna bi zambihi, mun kama shi da laifinsa. Wa minhum man arsalna alaihi hasiban, akwai wanda muka aika masa wato tsakon kwani, rihan kenan, asifa ya hasba'a, wanda a ciki akwai tsakon kwani, ka qaumi Lutin, kamar mutanen Annabi Lut. Wa minhum man akhadhathu as-sayhatu, akwai wanda tsawa ta kama shi, ka Samud, kamar Samudawa. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, a cikin su akwai wanda muka kisfe ƙasa da shi, ka Qaruna, shine kamar Qaruna. Wa minhum man aghraqna, a cikin su akwai wanda muka nitsar da shi a ruwa, ka qaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuh, wa Fir'auna wa qaumihi, da kuma mutanen Fir'auna da shi kansa, duk gaba ɗaya a ruwa Allah ya nutsar da su. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai zama mai zaluntar su ba, fa yu'adhibuhum bighairi dhanbi, balle ya azabtar da su ba tare da zunubi. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, amma sun kasance suna zalunci ne ga kawukansu, birtikabi dhanbi, da aikata zunubi. Na'am.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Masalul ladina takhazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe majibinta koma bayan Allah, ai asnaman yarjuna naf'aha, wato wannan gumakan da suke tsammani za su yi musu amfani, kamar salil Ankabut, kamar tautau ne, gizo-gizo, ittakazat baitan, wanda ta riƙi gida, li nafsiha, ga kanta, tawi ilaihi, da za ta koma gare shi. Wa inna awhana albuyuti la baitul Ankabut, lalle mafi raunin gidaje shine adhafu albuyuti, mafi raunin gidaje la baitul Ankabut, shine gidan tautau. La yadfa'u anha harran, baya kare mata zafi, wala bardan, baya kare mata sanyi. Wa kadhalika al-asnamu la tanfa'u abidiha, to haka su ma gumaka ba sa amfanar masu bautar su, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun yi sani. Wato Allah subhanahu wataala yana siffata su ne da su kafiran da tautau sun zama abu ɗaya. Shi tautau ya riƙi gida wanda ba zai mar amfani ba, ko dai sanyi ko zafi. Su kuma kafirai sun riƙi iyayen gizi wanda ba za su yi musu amfani ba, ba za su kare musu azaba ba, ba za su kuma musu wani amfani ba. Saboda haka wannan shine ya zama cewa da tautau, hankalin tautau da hankalin kafirai ya zama iri ɗaya. To kaga darajar da Allah ya yi wa mutum ta hankali bata amfane su ba ke. Inna Allah ya
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
A to shine Allah yake cewa law kanu alamuna, da sun zama sun sani, zalika wannan, ai ma abadu hada, ba za su bauta wa waɗannan gumakan ba. Inna Allah ya'lamu wa yad'una, Allah subhanahu wataala ya san abin da suke bautawa, bil ya'i yad'una wa ta'i kuma tad'una, min dunihi, kuma bayansa, min shay'in, du daga wani abu da ake bauta. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwaye fi mulkihi, cikin mulkinsa, al-hakimu, gwani, fi sun'ihi, cikin aikinsa. Na'am.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Wa tilka al-amsal, kuma waɗannan misalai fil Qur'ani da muke kawo su a Qur'ani, nadribuha, Ai muna sanya su linnasi ga mutane. Wa ma ya'quluha illa al'alimun, ba kowa ne yake hankaltar su ba. Ya'qiluha.
Na'am.
Wa ma ya'qiluha, ba kowa ne yake fahimtar su ba, illa al'alimuna, sai masana, almutadabbiruna, masu lura a cikin misalan. Wato Allah subhanahu wataala ya ba da misalai kamar yadda yake misalin hankalin tautau da hankalin kafir. To shine yake cewa a Qur'ani an kawo misalai, misalan nan suna da yawa, amma ba kowa ne yake gane su ba, illa al'alimuna, sai masana bibiyar al'amura. Masana bibiyar al'amura za su kalli irin yadda Allah subhanahu wataala ya halicci tautau da rauninsa da komai, amma ya zama cewa yadda hankalinsa yake, a ce hankalin mutum wanda ya tashi a cikin mutane, aka ba shi dabaru na rayuwa, aka ba shi dabarun komai, ya san yadda zai yi ya ci gaba, ya san komai, amma ya kasa ganewa mahaliccinsa, balle ya bauta masa. To wannan su ne irin misalan. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba za su kawo maka kuma su kafirai wani misali ba, sai mun kawo maka ainihin abin da yake shine gaskiya a misali, kuma sai mun kawo maka abin da shine yafi kyawun a fassara shi a haka.
Na'am.
Eh, na'am.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Ai muhiqqan, yana mai cancanta. Inna fi dhalika la'aya. To a cikin wancanan ka halittar sammai da ƙasai su ne azamul makhluqat. Lalle a cikin su akwai aya dalatan ala qudratihi ta'ala, wanda suke nuni a bisa ikon Allah ta'ala. Lil mu'minina, amma ayar wanda suke iya gane ta sai mu'mini wanda suka yi imani. Khusubi zikri, an keɓance su da ambato, ya annahumul muntafi'una biha, dan su ne waɗanda za su amfana da wannan ambatan da aka yi na ainihin ayoyin sammai da kasai, fil imani, wannan ya sa su yi imani. Khilafil kafiri, na saɓanin kafirai, su kafirai kan garewa suke tunanin ya faɗa cikin jeji, daga nan kuma shikenan sai su ɓata.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
To, utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka karanta abin da aka yi wahayinsa a gare ka daga littafi, shine alqur'ani. Wa aqimis salah, sannan ka tsaye da sallah. Sallah, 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 ana yawan ambatanta a Qur'ani saboda girmanta, saboda al'amarinta ba ƙarami ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta yake cewa ku yi ta biyayya ga shugabanni, ko da suna zalunci ku yi musu biyayya akan abin da bai saba wa Allah ba. Ma sallu, ya ce matakar suna sallah. Ma sallu, matakar suna sallah. In dai suna sallah, to wannan shine alamar da za a gane cewa lalle akwai sauran imani tare da su. Alfarqu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Bambancin da yake tsakaninmu da kafirai ita ce sallah. Wanda ya batta, to wannan ya kafirta. Shi yasa duk wanda ya bar sallah za a ainihin shaurara masa. Idan juhudi yake yi, za a bashi kwana 3, in bai tuba ba kashe shi za a yi. Idan an kashe shi yana juhudi, kufran ne, an kashe shi kafiri. Idan an kashe shi yana da ainihin sakaci ne, tasahulan ne bi haqqiha, to wannan an kashe shi ne haddan, amma za a binne shi a cikin musulmi.
Na'am.
Na'am. To a nan Allah yake cewa inna salata, lalle ita sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfahsha da munkari, shar'an, a shari'a. Ai min sha'ani hadhalika, lalle yana daga sha'anin sallah ta hana alfahsha da munkari, ma damal mar'u fiha, matakar mutum yana cikin ta. To kuma ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar wa lam yazdad min Allah illa bu'da. Wanda sallarsa bata hana shi alfahsha da munkari ba, baya ƙara komai daga Allah sai nisa.
Inna lillahi.
Saboda haka lalle ya kamata mu sani sallar mu idan muka yi ta, to muna kiyayewa.
Irin ladabin da yake cikinta na muraƙaba ga Allah shine ake so ka fito da shi ya wanzu a jikinka, ya wanzu a tunaninka, ya zama kullum kana tunanin lalle Ubangiji subhanahu wataala yana tare da kai. Wala zikrullahi akbar, shi kuma zikirin Allah shine yafi girma, ya fi sallah girma, ya fi sauran ibadu girma. Amma ita ma sallah kuma a cikinta akwai zikirin. Da ba zikirin ma, da ita ma babu sallah. Dan karatun Qur'ani zikiri ne, Allahu akbar zikiri ne, tasbihi zikiri ne, tahiyya ma zikiri ne, salati ga annabi zikiri ne, sallama ma zikiri ce. To duk waɗannan askarai ne. Amma duk da haka, idan an ɗauki ambatan Allah shi kaɗai, an ware sallah ita kaɗai, to ambatan Allah ya fi ta girma, amma baya ɗaukewa sallah kuma. Duk yawan ambatan Allah ka yi sallah. Duk yawan ambatan Allah ka, babu wanda aka ɗauke mar yin sallah. An ce akwai matasan nan wanda suke kiran kansu 'yan faira, an ce wai suna cewa sun kai matsayi da wai ba sai ma sun yi sallah ba, wai matsayi suka taka wanda ba sai sun yi sallah ba. To wannan matsayin dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana cewa tunda shi zai yi sallah, babu wani mahaluki da za a ɗauke wa sallah. Shi yasa Maulana Shehu Tahir Usman Bauchi yake ce musu, wani abu suka kai sai aka ce wai sun ce yaƙini ne da su. Sai ya ce to yaƙinin nasu ya yi kama da na 'yan wuta. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'a al-kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Yace to irin wannan yaqinin.
Sautul Islam.
Yace in dai har mutum zai bar sallah ya ce saboda wani yaqini ya zama, ya ce to irin wannan na 'yan wuta kenan. Saboda haka wallahi addinin musulunci ba abun wasa ba. Babu wata ɗariƙa ta sufaye da ta hana wani yin sallah har shehunnanta ba a taɓa samun wani an ce ya yi wasa da al'amarin sallah ba, ko da ta nafila ba. Amma wai a samu wani matashi yanzu ya taka wani mataki, shi har ya wuce kowa, har shi an ɗauke masa sallah, raf'ut taklif babu shi. Duk wanda yake ma magana an ɗauke masa taklifi, ƙarya yake. Kuma wahayin shaidan suke samu suke dilmiyar da kansu. Wai a ce wai za su yi wasa da sallah, wai su ba sai sun yi ba, an ɗauke musu. Saboda haka gaba ɗaya shari'a ma ba sai sun bi ba. To me mutum zai yi bayan kai da Allah ya halicce ka saboda bauta? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma wallahi waɗannan wanda ya san su sani na hakika ya san cewa ita kanta ɗariƙar sun mata, kamar yadda Shehu Ɗahir Bauchi, Allah ya ƙara masa rahama, yake faɗa, yake cewa waɗannan, ya ce ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, yake saboda ita ɗariƙar Tijjaniya sai ana musulunci ana sallah ake yin ta. Ya ce su ko sun fice. Ya ce yanda suka fita daga musulunci, ce sun bar ɗariƙa. Wanda duk ya ce sallah ba wajibi ba ce, ba zai yi ba, to ko kashe shi aka yi a haddi na shari'a, an kashe shi ne fa a matsayinsa na mai inkari na wajibcin sallah, wanda wannan kafirci. Babu wani mahaluki da ya kai wannan a wannan matsayi. Kuma lalle sani dan salloli Allah yana karɓar su, to za a ga mutum yana nisantar zunubai. Idan yana aikata zunuban, za a ga yana ragewa. Sannan kuma zikirin Allah da ya fi girma shine kalmar la ilaha illallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Yace mafificin abin da na faɗa da annabawan da suke gaba gare ni shine ita ce kalmar la ilaha illallah. Saboda haka lalle al'amarin sallah da al'amarin zikiri ba sa rabuwa. Sallah zikiri ne da yawa a cikinta, kuma sannan shi zikiri akan kansa ana son lalle mutum ya yawaita shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi. A cikin hadisin Ummul Mu'minin Aisha tace yana ambatan Allah a cikin kowane lokaci nasa, yana ambatan Allah ne. Saboda haka baya rabuwa da ambatan Allah. Kuma ainihin irin nasiha da wasiya da yi wa Mu'az dan Jabal, ya ce la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, kada ka bari harshen ka ya wato ya zama ya gushe da ɗanyantaka a cikin zikirin Allah. Kullum wato kar ka yadda harshen ka lalle ya zama yana ɗanye a cikin zikirin Allah. Kar ya bushe daga zikirin Allah. Saboda haka yawan ambatan Allah da takbiri da tahlili da tasbihi da ainihin salati ga ma'aiki da ainihin duk abin da ya shafi ambatan Allah da wanda yake na addu'a ne, shi ma zikiri ne, da abubuwan da suke na ayoyin Qur'ani, duk waɗannan zikiri ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sabaqal mufarriduna ko mufriduna a wata riwaya, wato waɗanda suke kadaitawa sun yi rigaye. Sai sahabbai suka ce wamal mufarriduna ko kuma wamal mufriduna, su waye masu kadaitawa wanda suka yi rigaye? Sai ya ce azzakiruna Allah kathiran wazakirat, masu yawan zikirin Allah mazansu da matansu. Yada'u dhikru anhum athqala, wadda zikiri yana sauke musu nauye-nauyensu. A wata riwayar yana cewa almustahtiruna bi dhikrillah, su ne waɗanda suke mutashabbisuna bi zikrillah, wanda suke riƙewa zikirin Allah, suna tashabbusi da yi, suna iltizami da zikirin Allah a kowane lokaci. To lalle zikirin Allah yana da makaminsa, amma baya ɗauke wa mutum sallah. Duk wanda yake zikirin Allah to wajibi ne ya zama mai sallah. Ita rukuni ne a musulunci, rukuni ne a musulunci. Saboda haka dole sai an yi ta, amma girman la ilaha illallah ya fi kowace ibada. Shine afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Na'am.
Wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah shi ya san abin da kuke aikatawa, fa yujazikum bihi, zai saka muku da shi. Na'am.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Na'am. Wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da ma'abuta littafi, Yahudu da Nasara kenan, illa billati hiya ahsan, sai dai da abin da yake mujadala ce wanda take ta abin da yake daidai, ka du'a ila Allah, kamar kiransu da ga biyayya ga Allah, bi ayatihi, da ayoyinsa, wa tanbihi, da kuma wato faɗakarwa, ala hujjajihi, a bisa hujjojinsa, illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suke zalunci a cikin su, bi an harabu, waɗanda suka yaƙi musulmi, wa abau an yaqirru bil jizya, ko suka ki ba da jizya, fa jadiluhum bis sayf, to wannan sai ku yi jayayya da su da takobi, hatta yuslimu, ko su mai ƙauya, aw yu'tul jizya, ko su ba da jizya. To wannan jidali da Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, a wannan zamanin akwai fanni da ake karanta shi na muqaranatul adyan, shine comparative religion. Mutane malamai suna karanta shi a jami'o'i, wanda ake koyan yanda za a yi jayayya a cikin ilmi da su Ahlul kitabi da ma duka waɗanda ba musulmi ba. Shi muqaranatul adyan ko ta zama da ainihin Nasara ne, ko kuma ta zama da Yahudu ne, ko kuma ta zama ma da Majusawa ne, ko da 'yan addinin Hindu ne, ko da kuma wasu addinai ne daban, saboda a nuna wa mutum hanyar da zai kira waɗannan mutanen zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ba kowane mutum ne za a gaya mar magana kowace iri kawai ya dawo ga Allah ba. To amma idan aka yi ilmi akan abun, shine billati hiya ahsan. To daga nan sai a je a kira shi, kuma idan an dace mai rabo ne sai ya karɓi kira. Kamar yadda Malam Ahmad Deedat ya yi ta kira zuwa ga Allah, ya yi lakcoci, ya yi littattafai. Wannan littattafai nasa masu amfani da yawa. Lokacin da ake fida littattafan nan da yawa na karanta su. Kusan ni shine iya nasibin da na samu na muqaranatul adyan, na comparative religion. Ya yi maganganu da yawa akan abin da ya shafi ita Bible da kuma abubuwan da ya zama cewa suna counter da wannan abin da yake Bible daga cikin Alkur'ani. Kuma yakan ɗauko ayar Ƙur'ani ya tabbatar cewa ai Bible ma ya faɗi wani abu makamancin wannan, amma jirkitawa aka yi daga baya. Duk ya yi waɗannan bayanai. Saboda haka a fanni ne mai mahimmanci da ya kamata matasan musulmi suna mai da hankali wajen karanta shi. Amma shi karatu yana son tafarrugi.
Dole sai an mai da hankali, an tsaya an yi shi da gaske, sannan mutum zai iya. Kuma yana da muhimmanci a karanta muqaranatul adyan domin a je a kira wanda ba musulmi ba zuwa musulunci. To kaga ku aikin da zaka yi tunda muhimmi ne, sai ka zage dantse, sai ka yi aiki tuƙuru, sai ka tsaya da gaske, ka fahimci hanyoyinsu da hanyoyin da za a kira su, kuma ka fahimci hanyoyin da Allah ya ce a kira su da yadda ya kamata a dawo da su wato kan hanya. Na'am. To Wa qulu amanna.
وقولوا آمنا.
To kuma ku ce mun yi imani. Qulu liman qabila al-iqrar bil jizyati idza akhbarukum bi shay'in mimma fi kutubihim. Ku ga waɗanda suka yadda za su ba da jizya, in sun ba ku labarin wani abu a cikin littafinsu, ku ce amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. In abun kun ji na daidai ne, to ku ce mun yi imani da abin da aka saukar gare mu da wanda aka saukar gare ku, wanda bai saba wa abin da Allah ɗin ya saukar ba. Wala tusaddiquhum wala tukadhibuhum bidhalik. Kada kuma ku gaskata su ko kuma ku ƙaryata su cikin wannan. Ilahuna wa ilahukum wahid. Ku ce musu ubangijinmu da naku ɗaya ne. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi. Muti'una, masu kuma biyayya ne a gare shi. Na'am.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba, haka muka saukar da Qur'ani a gare ka, shine littafi. Kama anzalna ilaihim at-taurat, kama yadda muka saukar da at-taura a wajen su, wa ghairihima wa ghairiha, da wannan su. Abinda yasa ita at-taura ta zama mai yiwa mutane za su ce kaman babu at-taura yanzu wanda ake bibiyar ta, wanda za a kira mutanen da suka yi imani da ita ma zuwa musulunci. Na farko dai, su Yahudawa, su addinin su ba su yarda cewa addini ne na kowa da kowa ba. Imanin da suka yi shine addinin su na kabilar su ne. Wanda aka haife shi Bayahude shine yake zama Bayahude. Shi sa addinin ai bai da yawa. Kun ga ya daɗe, ya riga Annabi Isa zuwa, aiko shi Annabi Musa. To amma da yake su Banu Isra'ila, abin da suka riƙe a cikin Attaura shine addini ne na wani jinsin mutane waɗanda su ne Yahudawa. Ba a shiga Yahudanci sai dai a haife ka a ciki. Shi yasa ba sa mission. Ka taɓa ganin ɗan mission Bayahude ya zo yana cewa ba shiga addinin Yahudanci? Babu. Shi Bayahude sai dai ya yi amfani da Yahudanci don biyan buƙata. Ya yadda zai amfani da kai ka biya bukatunsa, amma ba wai ka shigo addinin ba, saboda shi addinin haifar mutane ake a ciki. In an haife ka, to kai Bayahude ne. Idan ko ba a haife ka ba, to kai ba Bayahude ba ne. Saboda haka ba sai ka shigo ba ma, ka zauna a inda kake. Amma in sun tashi biyan buƙata, za su yi amfani da kai. Kamar yanzu abin da suke yi a duniya yanzu na wannan yaƙe-yaƙen da ainihin bautar da musulmi da suke, da wahalar da su, da kakkashewa, da ruguza gidaje, ba wani abu ne wanda suke yin sa don cewa su kaɗai ne za su iya ba. A'a, da haɗin bakin Kiristoci da musulmi, da Kiristoci da musulmi. Akwai Kiristoci waɗanda suke Zionist, sun yarda da fikirar cewa sai an kafa Isra'ila. Su kuma wannan ne bukatarsu. Ba wai suna nufin Kiristocin sai sun zo sun karɓi wannan Talmud ɗin tasu da suke yi, sun sa wannan hular irin tasu, sun zo suna wannan karatun irin nasu da suke yi ba. Ba sai sun yi wannan ba, su taimaka musu kawai su kafa Isra'ila. Wannan shine a ɓangaren Yahudanci da ake ce masa Zionism, sahayuniyanci kenan. A sahayina kenan, su ne sahayina. Su kuma Yahudawa waɗancan, su suna nan a Yahudawa, amma ba sai sun nemi ƙasa ba. Suna nan da yawa su ma a Amerika da wasu wurare. Sun ce ba ma a ma buƙatar kafa ƙasa, haramun ne ma a kafa ƙasa. Saboda haka kashe musulmin da ake zalunci. Su ba su yarda da wannan ba, kuma Yahudawa ne. Suna nan akan addinin su na Yahudanci. Amma dai wani abu guda ɗaya da suka haɗa shi ne, shi addinin Yahudanci ba a gayyatowa mutane su shiga. Ana haifar mutum ne a ciki. Wanda aka haife shi shine ɗansu. Kirista kuwa shine wanda yake neman mutane. Door to door, zai bi ƙofa da ƙofa.
Zai bi ta kowace irin hanya, zai ba da kuɗi, zai ba da takardu, zai yi kira, zai kafa asibiti wanda ba ku da irinta. Idan kamar ta gyaran idanu, sai a ce gyaran ido ne, amma ba mu da asibiti na musulmi da za a iya warkar da mutum, ko kuma a ce na kiristan ya fara, kuma a je kuma na mishan ne. Duk abin da ake neman magani da shi za su je su. Sukan kafa makarantu, makarantun ma na mishan ne, kuma a nan haɗe jama'a akwai, kuma mutane suna kaiwa 'ya'yansu saboda ana koyon turanci da wuri. Abin yana bani mamaki. Yanzu a shi to mu musulmi mu zauna an dai muna son mu koyi turanci. Yanzu duk masu turancin nan namu da suka koya a makarantun mishan suka koya, ba makarantun mishan ba ne. Saboda haka a gaskiya akwai aiki a gaban musulmi mai yawa na fahimtar dangantakar musulunci da addinai. Ba a son rikici, ba a son tada hatsaniya ko kashe-kashen da ake yi ko tada hargitsi ko irin abubuwan da suka faru a baya, Allah ya kiyaye, a siyasa da aka yi ta yi ɗin nan, wanda za ka ga musulmi wai da sunan musulunci sun sami kirista sun mata faɗe kuma sun kashe ta, wai da sunan musulunci. Abin da aka yi a wannan, ina jin kasuwan nan ta haɗe da ma aka yi wannan abu, a irin labaran da muka yi ta samu, an yi abubuwa marasa kyau wanda addinin musulunci bai yarda da su ba. Duk mutumin da ma bai yaƙe ka ba a kirista, babu laifin ɗaya ba na zaune, babu abin da za ka masa. Ba ka da ikon ka ɗau makami ka kashe shi, ba ka da wannan hurumin. Addinin musulunci so yake ka nuna musu kai mai zaman lafiya ne, kana kyautata musu ma, yadda kyautatawa za ta sa su ga cewa lallai mutanen nan mutanen kirki ne, wannan addinin su kuma addinin gaskiya ne, sai su karɓi addinin musulunci. Amma ba irin yadda wasu musulmi suke. Ka je satar kaya, ka saci kayan mutum kuma ka kira shi ga addinin da yake hana sata, addinin da ya ce a yanke hannun wanda ya sata. Ko kuma mutum ya je ya aikata zina, addinin da ya haramta zina yake jefewa mai aure idan ya yi zina, sannan kuma wai a samu musulmi ya je shi da zina yana kiran wani zuwa ga addinin musulunci. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke munana, wanda ya kamata lalle a ja hankalin 'ya'yan musulmi da cewa wannan ba burgewa ba ce. Wannan suna shawwaha surar addinin musulunci, suna ɓata surar addinin, kuma ya kamata a nisanci irin waɗannan abubuwa. Na'am.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب.
Wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba, kuma kamar haka ne muka saukar da Qur'ani a gare ka, shine littafi, sai kamar yadda muka saukar musu da at-taura wa ghairiha, da sunan Injila da sauransu. Falladhina atainahumul kitaba, waɗannan da muka saukar musu da littafi, at-taurata su ne, ita ce at-taura, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam wanda ya zo ya musulunta, wa gairihi, daga cikin Yahudawa ne da suke Madina. Dama da suka ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai bayyana a nan, sai suka taro, suka dinga zuwa Madina suna taro. Suka dinga zuwa Madina suna taro. Kuma da ya bayyana, falan ma ja'ahum ma'arafu Kafaru bi, sai suka kafirce.
كفروا.
Sai irin su Abdullahi bin Salam su ne suka wato musulunta. To Abdullahi bin Salam da ire-irensa su ne wanda aka saukarwa littafi, kuma da aka zo da Qur'ani a yuminuna bihi, suna imani da shi, bil Qur'ani. Wa min ha'ula'i, kuma daga cikin waɗannan ahlu Makka, ta mutanen Makka, man yu'minu bihi, akwai wanda yake imani da shi. Kaga kamar Warqat bin Nawfal, lokacin da addinin musulunci ya bayyana, da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je ya gaya masa da rakiyar sayyida ummul mu'minin Khadijatul Kubra, sai ya ce masa, ai dama wannan al'amari yana tafi. Ashe kai ne wannan mala'ikan da ya zo ma, kuma shine wanda Allah ya aikowa annabawan Allah kamar Annabi Musa. Ina ma zan kai lokacin da za a fitar da kai daga garin nan, da na taimaka maka. Sai ya ce, awa mukhrijiyahum, yanzu mutanen Makka za su fidda ni daga Makka? Sai ya ce masa, ai ba wanda zai zo da wani abu irin wanda ka zo da shi ɗin nan sai an fitar da shi daga garin, sai an yi hijira. Haka sunnar take ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fara kira, ba a daɗe ba Warqatu bin Nawfal kuma dama ya tsufa har ya makance, ya rasu. Saboda haka Allah yake cewa, wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne yake jayayya da ayoyinmu ba, ba'da zuhuriha, bayan bayyana su, illal kafirun, sai wanda suke kafirai. Ai al yahud su ne Yahudawa. Wa zahararun, kuma ya bayyana a gare su, annal qur'ana haqqun, cewa alqur'ani gaskiya ce, wal ja'i muhiqqun, kuma wanda ya zo da shi ma gaskiya ne. Wa jahadu biha, kuma amma suka yi musu da wannan. An ce akwai, ni dai ba ni na gani ba, wani ne yake ba da labari, ya ce an yi hira da wani Bayahude da musulmi.
A wata kafar watsa labarai sai yake cewa ai ba za a tashi duniya ba sai musulmi sun yaƙi Yahudawa kuma sai sun yi nasara a kai. Ya ce eh, ni ma na yarda, na karanta ma wannan hadisin. Ya ce amma ba ku ne irin musulmin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce wanda ake shan giya tare da su, ake duk abubuwa na masha a tare, ai ba su bane. Kaji ba sun sani ma. To shi ne a wato al'amarin, amma suna musu da haka ɗin kuma. Wa ma kunta tatlu min qablihi min
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kuma baka kasance kana ainihin karanta wani littafi ba ga gabannin Qur'ani, shine min qablihi. Wala takhutuhu bi yaminika, kuma Qur'anin ma ba da hannu kake rubutawa ba. Izan ai law kunta qari'an katiban, da ka zama mai karatu ne mai rubutu, lartabal mubtilun, da mabarnata sai su yi tababa, su yi shakku a bisa cewa kai annabi ne.
Na'am.
To amma da Yahudawa, al-yahudu, da Yahudawa sai su yi tababa su ce kai ba kai bane. Wa qalu alladhi fi at-taurati annahu ummiyun la yaqra'u wa la yaktub. Sai su ce ai wanda aka faɗa a Taura an ce annabi ne ba uwa, baya karatu baya rubutu, balle a ce kwafaye. Shi ne Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. Da Yahudawa su ne za su fara cewa la, ai baya karatu baya rubutu. To dama haka din Allah ya aiko shi, baya karatu baya rubutu. Shine bal huwa ayatun bayyinat.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bal huwa ayatun bayyinat, shi Qur'ani ayoyi ne alladhi jita bihi, wanda ka zo da shi.
Na'am.
Ayoyi ne bayyanannu fi suduril ladina utul ilma, a cikin zukatan waɗanda aka ba su ilmi, ai almu'minuna, mu'minai kenan, yahfazunahu, sune suke riƙe shi. Wannan ana nufin hafizai, sune waɗanda aka ba su ilmi na haddacewa Qur'ani, yana nan a zuciyarsu. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, ba kowa ne yake musanta ayoyinmu ba sai wato azzalimai. Atal yahudu, Yahudawa sun zo, wa jahaduha, sun yi musun Qur'ani, ba'da zuhuriha lahum, bayan bayyanar ayoyin a gare su. Duk abin da za su zo su tambayi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruh min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Haka suke zuwa su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya ba su amsar wannan abu. Sai su je su duba a Taura, sai ce ai haka yake. Malaman cikin su sun sani, sun san cewa haka abin yake, amma ɓoyewa suke. Saboda su na farko abin da ya hana bai hude musulunta hasada ce. Saboda ana haifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce akwai Yahudawan da wani bai hude da ya je ya ganshi, an ce da ya fito su ma yayi, ya ce annabta ta tafi daga Banu Isra'ila, ya ga hatimin annabta a bayansa.
Na'am.
Su hasada su annabta ta ƙarshen zamani, cikamakin annabawa, wanda shine jagaba, shine gaba ɗaya shakundum, ya rufe komai da komai, duk wani matsayi da Allah yake bawa wata halitta ya tattara masa gaba ɗaya ya bashi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallama. To shine gaba ɗaya suke hasada. Me yasa zai zama Balarabe ba bai hude ba? Shine irin babban tashin hankalin da ya same su. Ai hasada ce wannan kisan Larabawan da niyya ne ba, da niyya ake zuwa Falasɗina a kakkashe Larabawa. Ai ramawa ake yi, ma akwai ranar ƙin dillanci. To wannan shine wato al'amarin Qur'ani ne. Dan wato shi Qur'ani idan shi za a musu da shi, to ɗaya daga cikin hanyar da za a musa shi shine yaya annabi yake, shin kwafa yayi, ya iya rubutu, yana karatu ma baya yi? To yaya wanda baya karatu baya rubutu Zai ɗauko maganganu masu irin waɗannan wanda ba a taɓa jin su ba a wurin wani. Ta ina wani babu littafi da ya sauka da harshen Larabci sai Ƙur'ani. To yaya aka yi wannan Larabcin ba irin wanda suka saba ji ba, ba irin maganar da suka saba ba? Suna da masana huɗuba, in suna huɗuba murtajala, su Qassu bin Sa'ida, su ake shaurara. Suna da mawaƙa, suna waƙa murtajala, mutum yana tafiya yana waƙa, tana tafiya da wazani da kafiya, kuma tana tafiya da hikimomi na waƙa. To mutanen da Allah ya tara musu waɗannan, amma da Ƙur'ani ya zo suka kasa gaba ɗaya. Kowa ya ce shi ba zai iya wannan ba. To yaya wanda baya karatu baya rubutu shine zai zo da wannan kuma a ce ba daga wajensa ne, ba daga wajen Allah ba? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun.
Na'am.
Na'am. Wa qalu.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
To wannan kuma da su kafiran Makkan da su Yahudawan, kowa ya tashi sai ya nemi wani abin da zai faɗa. Sai shine sai suke cewa su kafiran Makka, wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Sai suke cewa ina ma an bashi wata mu'jiza daga ubangijinsa, kamar sandar Annabi Musa kenan, kamar ma'idar wannan abin nan din, kabakin wannan da aka saukar daga sama, kamar naqatu Salih. To wannan abubuwan da suka faɗa kamar irin yadda aka baiwa ainihin mutanen Annabi Isa wannan kabaki da ya sauko daga sama. To shi ne Allah subhanahu wataala sai yake ba su labari saboda halin da suke ciki.
Na'am.
Su fa Larabawa ne masu tinƙaho da iya magana, wanda in ka ji bayani a bakin su, yadda ka san sihiri haka yake. Sai ya ce, qul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Ka ce da su ai ayoyin mu'jizozin duk suna wajen Allah. Yanzu la kai fasha yana saukar da su yanda ya so. Wa innama ana nadhirun mubin, ni dai mai gargaɗi ne kawai mabayyani. Zuhir inzari bin nari ahl ma'siya, ina bayyana kawai gargaɗi ne ga mutane kan su shiga wuta. To a nan Allah zai ba su amsa. Awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلي عليهم إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
Shine Allah subhanahu wataala yake cewa yanzu duk suke neman mu'jizozi. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi. Yanzu ashe bai ishe su ba mun saukar musu da Qur'ani da ake karanta musu shi. Wannan Qur'ani da ake karanta musu shi bai ishe su ba har sai an kawo musu wata mu'jiza sabuwa. To ai shi mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sauran annabawan yanzu ba labari ake bayarwa ba. Sandar Annabi Musa ba mu ganta ba ko, amma mun karanta a Qur'ani mun yadda ko da Annabi Isa yubri'ul akma wal abrasa. To ba mun karanta a Qur'ani ba mun yadda. Gashi mun ga Annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta, mun karanta a Qur'ani mun yadda. Amma duka mu'jizozin su ba wanda take nan har yanzu. Ina take? Babu. Amma ga Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To shine Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla, bai she su ba ne mun saukar da Qur'ani har yanzu. Duk a gaya wa Yahudawa da sauran kafirai, Qur'ani bai ishe ku ba, shekara 1447 yana nan bai canja ba. Wannan Qur'anin banda Allah ba mai kare shi. La ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yanzu wannan bai isa ba sai an kawo ta mu'jiza ma daban, ai ya isa. Shine Allah subhanahu wataala awalam yakfihim din yana nufin ai ya isa. Qur'ani kawai ya isa a cikin mu'jiza. Shine mafi girman mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa a lalle mun saukar da Qur'ani yutla alaihim, ana karanta shi a gare su. Wa huwa ayatul lan qida ala, aya ce wanda ba ta da iyaka. Bi khilafi ma zikira min al-ayati, amma su sauran ayoyi Ai al'amarin su yana karewa, suna ma gushewa. Amma shi Qur'ani fa kitabun ne la tanqadi ajaibu, al'ajabinsa baya karewa. Idan da mu'jizar Qur'ani ta wani abu ce da kake tsammani na usulubi, fasaha, ta'biri, to ba wannan ba ne kawai. An zo yanzu a cikin digital era, akwai digital miracle, shine ake ce mata al-ijazul adadi, wato mu'jiza ce ta adadi a Qur'ani, wanda idan an bi ba wani mai lissafi a duniya da ya isa ya littafi irinsa. Akwai ijazi na alaiha 19, wannan an yi magana a kansa, da kuma sauran adadi yana nan kala-kala a cikin Qur'ani, wanda baya karatu baya rubutu ba zai haɗa wannan adadin ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma adadi a irin wannan lokacin an zo mawar da yanzu ne muke da kwamfuta, da babu ita. Waye zai ƙirga adadin harafi a Qur'ani? Alif lam mim din wannan, a haɗa adadin sai a ga yana rubuwa gida 19 ba tare da ya rage komai. Kuma magana ake ana sako da Qur'anin daki daki lokacin da abubuwa suke faruwa, sai daga Allah. Saboda haka mu'jizozin Qur'ani har yau ba a kai ƙarshen su, kullum bayyana suke. Shine abin da Allah yake nufi, inna fi dhalika la rahma, kuma a cikin wannan Qur'ani akwai rahma wa dhikra, da kuma tunatarwa, li qaumin yu'minun, amma ga mutane wanda suke masu imani. Qul kafa billahi shahida.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, shine Allah ya ce ka gaya musu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu Allah ya ishe ni tsakanina da ku shahidan, shine mai shaida, bisidqi, da gaskiyata. Ya alamu ma fis samawati wal ard, ya san abin da yake sammai da ƙasa. Wa minhu hali wa halikum, kuma ya san halina da halin. Wallazina amanu bil batil, waɗanda suka yi imani da ainihin barna, shine wa huwa ma yu'badu min dunillahi, da abin da ake bautawa wani Allah, wa kafaru billahi, suka kafircewa Allah, minkum, da gare ku, ulaika humul khasirun, wancanan ku su ne masu hasara, fi safqati, cikin kasuwancin su, har su ishtarul kufra bil imani, yayin da suka sayi kafirci da imanin su. Maimakon su yi imani sai suka kafirce, kuma suka nemi wanda ba Ubangiji ba suka ce shine shi, kuma Ubangiji suka kafirce wa ayoyinsa. Yasta'jilunaka.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman gaggauta maka zuwan azaba, laula ajalun musamma, walaula ajalun musamma, ba dan ajali wanda yake wanda aka sa masa suna ba mai zuwa, shine ranar kiyama, da ja'ahum al azabu, ai da azabar ta zo musu ajilan, tunda wuri, wala yatiyannahum baghtatan, kuma da sannu zai zo musu wato wawiya, wa hum la yash'uruna, alhalin ba sani ba, bi waqti itiyanihi, lokacin da zai zo. Yasta'jilunaka bil azabi.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yasta'jilunaka bil azab, suna neman gaggawar azaba daga gare ka, fi duniya, a duniya. Wa inna jahannama, kaga wata jahannama, la muhitatun bil kafirin, ita ce mai haɗawa ta haɗiye kafirai gaba ɗaya. To ita neman azabar na kafirai su ba san dalili ba. Ai ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su, kuma ba zai musu azaba ba in suna istighfari. To amma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ware, suka ware, da aka yi fada, Allah ya azabtar da su. Allah ya azabtar da su a yaƙin Badar. To wannan shine. Amma yayin da yake maka suke cewa azaba ta sauka, azaba ba za ta sauka a maka. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan, kuma suna yin wani istighfarin su wanda suka samo hitin zamanin jahiliya suke yi, saboda ambatan Allah din, gufranaka gufranaka, kamar yadda Imam Tabari ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa wannan dalilin ne yasa Allah ya bar su, saboda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Da kuma istighfari. Ko kuma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai tafi yake cewa in ya tafi ya bar mana istighfari, sai mu yi ta istighfari saboda yana ijewa azaba. Na'am.
يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahum al'azabu, ranar da azaba za ta baibaye su, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da kuma ƙasan kafafunsu. Wa naqulu, kuma sai mu ce fi bin nuni aina amru bil qawli, za mu yi umarni a ce, wa bil ya'i kuma wa yaqulu, ai wanda Allah ya wakilta, al muwakkal bil azab, zai ce zuqu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikata. Ai jaza'ahu, wato sakayyarsa, fala ta futuna na, ba za ku tsere mana. Allah ya kyashe mu.
Amin.
Ta sama ta ƙasa fa, gashin kuma Allah ya kyashe mu.
Amin.
Ya ibadiyal
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani, inna ardi wasi'a, lalle ƙasata wato tana da faɗi, fa iyaya fa'budun, lalle ni din za ku bautawa, ku bauta mun, fi ardin, a cikin ƙasa, da yassarat fiha ibada, wanda ibada ta zama da sauƙi, bi an tuhajiru ilaiha, ku yi hijira zuwa gare ta, min ardin, daga wata ƙasar, lam ta tayassar fiha, wanda ibada bata zama mai sauƙi a ciki. Nazala fi du'afa'i muslimi Makka, wannan ya sauka ne ga raunanan musulmi a Makka. Kanu fi diqin min izharil islam, suna cikin kuncin bayyana musulunci biha a cikin. To shine dalilin da yasa Allah ya ce lalle ƙasar tana da yalwa, su yi hijira a wani wurin za a basu su bauta wa Allah ba tare da musgunawa ba. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Thumma ilaina turja'un, kuma wajen mu za ku dawo gaba ɗaya. Bitta'i shine turja'una, za a dawo da ku. Wal ya'i kuma tarji'una, za ku dawo ba'da al-ba'si, bayan tashi a kabari. Sai mu tashi insha Allah. Walladina amanu.
نعم.
Alhamdulillah.